Barista Hannatu Musa Musawa a iya cewa ta shiga sabuwar takaddama da abokan aikinta, wato lauyoyi, bayan da wani sashe na ƙungiyar NBA ya maka ta kotu kan badakalar da ta shafi takardar shaidar hidimta wa ƙasa ta NYSC, kamar yadda jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ta rawaito. Lauyoyin sun ce sun yi haka ne ba wai don jin haushi ko nuna wata nukura ba, a'a, suna yi ne don su tsarkake aikin ma'aikatar kula da matasa ta NYSC. Hannatu Musawa dai ita ce ministan kula da fasaha, al'adu da kirkire-kirkire a gwamnatin shugaba Tinubu. Tun a watan ta na farko da shiga ofis ne wannan labari nata ya karaɗe shafukan sada zumunta. Sashen ƙungiyar lauyoyin mai kula da kare haƙƙin al'umma ne dai ya maka ta kotu. Dama dai, a watan Agustan shekarar 2023 wata ƙura ta yi sama kan batun hidimar ƙasa ta barista Hannatu Musawa, inda ake ta cece kucen cewa bai kyautu ta haɗa taura biyu a lokaci ɗaya ba. Ma'ana, ga aikin hidimar ƙasa da ta koma tana ƙarasawa, ga kuma mukamin minista da aka naɗa ta. Wannan a ra'ayin 'yan uwan nata lauyoyi na NBA ya ci karo da kundin mulkin ƙasa. Ko a lokacin sai da ƙungiyar marubuta masu rajin kare haƙƙin bil'adama ta HURIWA, wacce ke gaba-gaba wajen tilastawa shugaba Tinubu dakatar da minista Betta Edu kan badakalar kuɗaɗe, suka buga kai ƙasa suka ce bai kamata ba Hannatu Musawa ta karɓi mukamin minista alhali tana yi wa ƙasa hidima na NYSC ba. A lokacin HURIWA ta yi zargin barista Hannatu Musawa ta bar wurin yi wa ƙasa hidima a jihar Ebonyi a shekarun baya, suka ce sai da ta mula ta sha iska sannan ta dawo ta ce za ta idasa wannan bautar ƙasa da aka sake sanya ta cikin jerin matasan da za su hidimta wa Najeriya a shekarar 2023, sai aka tura ta a wani kamfanin lauyoyi da ke Abuja. Daga can ma hukumar kula da matasan masu yi wa ƙasa hidima ta NYSC ta hannun daraktan yaɗa labaranta Eddy Megwa ta ce idan dai gaskiya ake so, to barista Hannatu ta saba dokar da ta kafa wannan hukuma, wato riƙe mukamin minista da kuma NYSC a lokaci ɗaya. Ma'ana dai haramun ne a kundin mulkin ƙasa a haɗa gudu da susar baya. Megwa ya faɗa wa jaridar Daily Trust cewa a wancan lokacin da aka naɗa ta, barista Hannatu na cikin watanninta na 8 na aikin NYSC, inda ya ce bai kyautu ga kowane matashi ba ya karɓi wani mukamin gwamnati alhali yana cikin sabis na NYSC har sai ya kammala wannan bauta ta shekara ɗaya dindi. Wannan ƙungiya da ta garzaya babbar kotu a Abuja na neman fassara cewa ko dai barista Hannatu za ta sake maimaita wannan NYSC ko kuma yaya ya kamata a yi. Ƙungiyar ta lauyoyin dai yana zargin barista Hannatu Musa Musawa kan takardar shaidar kammala bautar ƙasa da aka bata, inda suke zargin cewa bata hidimta wa ƙasa yadda ya dace ba bayan kammala jami'a kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar. Kazalika, ƙungiyar ta buƙaci kotu da ta soke wannan takardar shaidar kammala hidimar ƙasa ta NYSC da aka ba barista Hannatu Musa Musawa, sannan kotun ta hana ta riƙe dukkanin wani mukami na gwamnati, har suke neman gwamnatin tarayya da ta maka Hannatun zuwa kotu. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.